Mun kawo muku wasu jihohi guda huɗu wanda shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai iya samun ciwon kai matuƙa wajen fidda ministoci a waɗannan jihohin. Mun kawo muku bayanai da dalilai na kowace jiha a cikin guda huɗun. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin sunayen waɗannan jihohi ɗaya bayan ɗaya. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto, jam'iyyar APC a matakin jihohi a yanzu tana dakon umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da damar ta miƙa sunayen waɗanda za a naɗa ministoci ga uwar jam'iyya ta ƙasa. Jaridar Punch ta tattaro cewa alamu sun nuna shugaba Tinubu na iya kamuwa da ciwon kai wajen zaɓo ministoci daga wasu jihohi guda huɗu. Ga jerin jihohin nan guda huɗu, za mu lissafa muku su yanzu. Jiha ta farko ita ce jihar Zamfara, inda tsohon gwamna Bello Matawalle yake. Jaridar Punch ta tattaro cewa mutum biyu da shugaban ƙasa zai yi la'akari kuma ya ɗauki ɗaya sun haɗa da Bello Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara, da kuma Sanata Kabiru Marafa. Sai jiha ta biyu ita ce jihar Delta. Rahoton Punch ya yi iƙirarin cewa da farko mafi yawancin mambobin APC sun amince Festus Keyamo, tsohon ministan ƙwadago da ayyukan yi, ya shiga cikin jerin ministocin Tinubu. A halin yanzu, bayan APC ta sha kashi a zaɓen gwamna, sunan tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawa Ovie Omo-Agege ya shiga cikin waɗanda ake gani za a miƙa sunansu daga jihar. Sai jiha ta uku, jihar Osun. Kafin kotun ƙoli ta yanke hukunci wanda ya tabbatar da nasarar PDP a zaɓen gwamnan jihar Osun, tsohon ministan lafiya Farfesa Isaac Adewole za a miƙa wa Tinubu. Amma bayan hukuncin kotun ƙoli, da yawa cikin mambobin APC sun koma bayan tsohon gwamna Gboyega Oyetola a matsayin wanda ya fi cancanta da zama minista. Sai jiha ta huɗu, jihar Ekiti. An gano cewa shugabannin APC a matakin ƙasa suna ta ƙoƙarin kamun ƙafa da bin matakai domin ganin Dayo Adeyeye, wanda ya jagoranci kamfen ɗin Tinubu a kudu maso yamma, ya ɗare kujerar minista. A ɓangaren APC reshen Ekiti kuma tana ganin tsohon gwamna Kayode Fayemi shi ne ya fi dacewa sunansa ya shiga jerin ministocin shugaban ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.